Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya tabbatar da cewa akalla mutane 75 ne aka kashe a wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a ƙauyukan Woro da Nuku da ke ƙaramar hukumar Kaima. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya kai ziyarar yankin tare da shugabannin hukumomin tsaro da wasu mambobin majalisar zartarwa ta jihar, inda ya jajanta wa al'umma lamarin da ya shafa. A wani bidiyo da gwamnatin jihar Kwara ta wallafa a shafin na X, an ga gwamna a wata fada tare da jami'an soja da shugabannin al'umma yana jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu. Sannan rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga ɗauke da makamai sun afka ƙauyukan Woro da Nuku a yammacin Talata, inda suka riƙa tattara mazauna ƙauyuka na ɗaure musu hannu kafin su buɗe musu wuta ba ƙaƙƙautawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kwara, Adetoun Ejire Adeyemi, ya tabbatar da faruwar harin, tana mai cewa an fara kai harin ne da misalin ƙarfe 6 na yamma. Sannan ta ce tuni hukumomin tsaro suka tura jami'ai zuwa yankunan da abin ya shafa domin daidaita al'amura, sai dai ta ce har yanzu ana ci gaba da tantance adadin waɗanda suka mutu da kuma binciken rahotannin ɓacewar wasu mutanen. Gwamna Abdulrazak ya ce baya da ya samu sun nuna cewa mutum 70 ne aka kashe, sannan an kai hari a duk wasu rahotanni sun ce an fi 100. Sannan gwamnan ya ce al'ummar yankin sun kasance masu tsayin daka kan addininsu kuma sun ƙi amincewa da wani gurɓataccen tsari ko aƙida da 'yan ta'adda ke ƙoƙarin tilasta musu. Sannan rahoton Arise News ya nuna cewa gwamnan jihar ya ce 'yan ta'addan sun kai hari ne saboda fushi da takaici ganin cewa al'ummar sun ƙi sauya aƙidarsu. Sannan ya kuma bayyana cewa wannan hari ya bambanta da abubuwan da aka saba gani a garkuwa da mutane ko ƙwace dukiya, yana mai cewa abin da ya faru kisan kiyashi ne na tsantsa.